A mahallin nasba yake bisa cewa maf'ulun lahu ne. Ina ne kuma inda misali yake zuwa a nan jari da majruri ya zo a mahallin nasba bisa cewa maf'ulun lahu ne. Akwai inda yake zuwa kuma a mahallin nasba bisa cewa maf'ulun bihi ne. Akwai inda yake zuwa kuma a mahallin nasba bisa cewa maf'ulun fihi ne. Ko shi jari da majruri. Akwai inda ma yake zuwa a mahallin rafa'a ko? Haka ne? Ina misali inda yake zuwa a mahallin nasbar bisa cewa maf'ulun bihi ne. Jari da majruri da zuwa a mahallin nasbar bisa cewa maf'ulun bihi ne. Eh? Da haltu fiddari. Haka ne. Fiddari ɗin aya cewa maf'ulun bihi ne. Ta yi kuma a ce me?
Maf'ulun fihi.
Maf'ulun fihi. Amma akwai inda yake zai ayyana dole a ce maf'ulun bihi ne. Ina misali? Ai ya mafi yawa zuwa wani lokacin ko? Kama wane? A ɗaitu a wannan lamin ai za a dace kawai a ɗaitu zai da me ba ka faɗi ma abin da ka bashin ba. A marartu bi zaidin, kamar marartu bi zaidin, bi zaidin din ai mafulun bihi ne ko? Kamar sakantu fiddari, fiddari ko mafulu fihi ne wannan ko? Amma akan ce sakantu dara? Akan ce sakantu dara kai tsaye sakana ta kai ga dara ba tare da fi ba?
In an samu harafi ta'addi sai ya zama.
Eh to ai kamar wannan sakantu fiddarin ai an yi ta'addanta da shi da fi din ne. To wai a kai tsaye ba a sa harafin ba ana cewa sakantu dara? Ina shahidi a kai?
Ko sakantar dara baniha.
Askantu dara baniyaha. Ana faɗa askantu dara baniyaha. To shine shahidi a kai? Malam Abubakar shine shahidi a kai? Sa nake za ka kawo mana kamar baitutuka 50 haka daga waƙoƙin jahiliya ko na Banu Umayya, tunda maganar lugga ce da su ake ihtijaji ko? Za a kawo? Da muskun anta wa zawjukal jannata wa kula minna ko aljannata kaga an kawo shi wanda cewa mafulun bihi ne na uskun ba tare da wani harafin illa ba, ashe akan ce sakantu dara kenan. Wannan shahidi na Qur'ani ya nuna mana ko uskun anta wa zawjukal jannata. To a baƙoƙin Larabawa fa jahiliya za su kai baiti na to dan dai 100,000 ya ce to da ganin ai an bata ba wanda yake ya haddace da ka ba kuma haddata abin nan ba, ba wai ta wasa ba, ta duk sanda ya buƙata zai iya ɗaukowa. Nan 100,000 dai ai an ba su na?
Ai ya fi masu Ai ya fi masu waƙoƙi.
Ai shi ne. To shi yasa kaga shi ba balarabe ba ne ma, amma ko ƙasashen Laraba duk abin da za a yi na lugar akan san da yake da rai akan ƙoƙarin a jawo shi a sa shi a ciki. Amma asalinsa ba bai tashi da larabci ba, ko da dai asalinsa larabawan ne tunda sharifi ne, amma bai tashi dai a sunan shi ba laraban ba. To wannan kenan yanda aka faɗa dai. Kamar misali inda yake da ƙur'ani kaga guri da yawa ya zo an rafa ɗin amma an yi nasabar ko, kamar wallazina yunfiquna amwalahum ibtiga'a marratillahi, ibtiga'a marratillahi, wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi, ri'a'an nasi. Wani wajen kuma sai ya zo ma mujarradin da kuma irafar gaba ɗaya, amma duk ya zo da nasaba da mujarradin da murafin ko. Wala takunu kallazina haraju min diyarihim ne ko badaran wa ri'a'an nasi wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit. Wala takunu kallazina haraju min diyarihim badaran wa ri'a'an nasi. Badaran wannan shi ba a rafa ba, mujarradi ne min al-irafati wa min al. Wa ri'a'an nasi shi ko murafi ne ko murafi ne.
Wai sudduna an sabilillah. Ita wannan jumla ta wai sudduna an sabilillah bisa kaka za a yi lirabinta. Hali ce kashi ta fara da fi'ili murari kuma ya zo da wawi. Wa za tu bad'in bi murari'in sabat hawat ramiran wa min alwawi halat. Hali ce za a fare ta da wawi kuwa? Ibtida'iya ce? Wawun ya zama na menene kenan? Ai kamar ma kamar an yi wasalu. Ya sai ya zama ai kadau ai fasalu ko? Me matsayin wannan wai sudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas. Hadafi ce akan wanne? Wacce? Wala takunu kallazina yasudduna an sabilillahi wala takunu kallazina yasudduna an sabilillahi. Haka ya zama adafin ne akai, tunda ala kulli halin ma'anar za ta inganta. Kakku zama kamar irin mutanen da su koyaushe ba su da aikin yi illa su ga sun hana bayin Allah bin tsarin Allah. To ma'anar ta inganta ko kuma kaka kenan in an ce haka ne ya zama an sabilillahi. Kana son da ka koma ga halin kenan, na ya zama labarin mubtada ne shafaffe sai ya koma wa halin kenan, tunda ya koma ismiya ce sannan jumlar ba fi'iliya ba ce. To kamar kuma faɗin mawaƙi Hatimu Da'i da yake cewa wa a gafiru auratil karimi dikharahu wa a ariru ko wa uriru an shatimin la'imi takarruma. Kaga shi ma baitin nasa ya ƙunshi mafulun lahu wanda yake ya zo murafi da wanda ba murafi ba. Iddiharahu mafulun li ajalihi ne gashi murafi, takarruman mafulun lahu li ajalihi ne shi kuma wanda yake mujarradi min al wa min al irafati, ba al ba irafa. Wa agafiru aura al karimi iddiharahu wa uriru an shatamil la'imi takarruma. To wannan ne kenan sai mai baitocin guda biyu ko ya fut fa in ya fut sharɗin ne aka ce ko ƙurin bi harfi ta'alila, shi yasa filin sharaɗin ya zo murari iko, amma jawabin ya zo mari ko wanda aka ce haka shi ya fi ƙaranci ko wa mariyaini au murari aini tulfihi ma au mutakhalifaini, yanda Ibnu Malik yake faɗa a cikin Alfiya ko wa mariyaini ta yi da sharaɗin da jawabin duk su zamo mari kamar in uttum udina, aw murari aini ko ya zamo duk murari aini kamar wa in ta'udu na'ud, aw mutahalifaini ko ya zamo sun bambanta, sharaɗin ya zo mari jawabin ya zo murari. To haka ya ɗan fewa ya zo a ƙur'ani ko man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha nuwaffi. Amma shi akasin kamar yadda ya zo a wannan baitin shi ne aka ce bai zo a ƙur'ani ba ko babu shi a ƙur'ani, amma dai akwai hadisi na annabi wanda ya zo da haka ko wani hadisi ne? Eh? Man yaqum lailatal qadari gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Man yaqum lailatal qadari gufira lahu, kaga yayi daidai da wannan fa in shardun ya fut bi harfi ta'lilin qurin. Ko kuma faɗin mawaƙi da ya ce kaka akwai baiti ko manya kidini bi sayyi'in kuntu minhu kashaja baina halqihi wal waridi. Manya kidini bi sayyi'in kuntu minhu, kaga ya kid daga kada ya kidu ko Ya kidni bisayyi'in kuntu shine jawabin ya zo mari ko man ya kidni bisayyi'in kuntu minhu kashaja baina halqihi wal waridi. To wannan da yake nan sai a nan akan abin da ake kira maf'ulu fihi, wanda shine zarafi, wanda shi zarafi iri biyu ne. Me ya ce dan samiyal murammana fi wahaya min azminatin wa amkina watan sibul asamiyal murammana fi wahaya min azminatin wa amkina. Sai mi gaba da ku. Watan sibul asamiya kana nasabta sunaye almurammana fi, wadda yake koyaushe take an kunsa mata ma'anar fi, koyaushe tana zuwa ne da ma'anar fi, to amma sai zamo fi ɗin ba a bayyana ta. Fi ɗin akwai ma'anarta amma ba lafazinta. Yanzu misali idan ka ce ƙumtu khalfal imami, na tsaya a bayan liman. Khalfal imami shine suna wanda yake an kunsa masa ma'anar fi, domin kamar ka ce na tsaya a gurin da yake, wato a cikin gurin da yake, kamar ka ce fi halfil imami, a waje wanda yake bayan liman. Ko misalan ka ce sumtu yawmal hamisi, na yi azumi a ranar Alhamis. To kamar ka ce sumtu fi yawmil hamisi, na yi azumi a cikin ranar da ake kira Alhamis. Shi yasa koyaushe shi zarafi yana zuwa da ma'anar fi. Duk inda zarafi zai zo, zai zo ne da ma'anar fi. Sharaɗi kenan ya zama an masa nasaba bisa zarfiyanci, wanda wannan ake kira maf'ulu fihi. Shi maf'ulu fihi iri biyu ne, shi yasa ya ce wahaya, su sunayen kuwa min azminatin, ko dai zamo suna nuna wakacin afkuwar aiki, ko dai zamo suna nuna wakacin da aiki ya afko. Kamar misali sumtu yawmal khamisi din, sumtu yawmal khamisi, to wannan yawma din ya nuna wakacin da aiki ya afko. Wa amkina, ko wajen da aiki ya afko. Shi yasa shi zarafi yana zuwa don amsa tambayar cewa yaushe ne ko a ina. Duk inda zarafi ya zo, ya zo ne don ya amsa tambaya akan cewa yaushe ne ko a ina ne. Dan ka ce sumtu, na yi azumi, akwai damar a samu tambaya a nan yaushe ne ka yi azumin, ko wata rana ne ka yi azumin, a wata rana ne ka yi azumin. In ka ce yawmal hamisi ko yawmal isnaini, ka ba da amsa ga wannan tambaya. In ka ce yawmal hamis ko yawmal isnain, ka ba da amsa ga wannan tambayar kenan. Hakanan kuma inda ka ce waƙabtu khalfal imami, na tsaya. In ka ce waƙabtu kawai, na tsaya, akwai tambaya da za a iya yi a wajen cewa a ina ka tsaya. Ka ce halfal Imam, ba liman, ko sallaitu halfal Imam, sallaitu na yi sallah kawai. Ta yi a tambaya a ina kai sallar. In ka ce halfal Imam, ya ba da wannan amsar, ya ba da amsar wannan tambayar. Shi yasa koyaushe zarafi yana zuwa ne don ba da amsar a ina ko a yaushe, ina ko yaushe. Shi ne ya ce wa haya min azminatin wa amkina. Ita tana zuwa daga zamani, tana zuwa kuma daga makani. Shi zarafi a larabci waje ne wanda yake yana da dogon bayani, saboda me? Akwai wasu sunaye wa'anda su koyaushe bayan da ma za a yi su zo sai zarafi. Akwai kuma wasu sunaye wa'anda su ta yi su zo zarafi, ta yi su zo ba zarafi ba. Kuma bayan nan shi zarafi ana aiki a cikinsa, shi kansa kuma ta yi aiki. Zarafi yana yin aiki, ana yin aiki kuma a cikinsa. Ya zama ma'amuli ne kuma amili ne. Ta yi zama amili, shi yasa yake yana da dogon bayani a Cikin Larabci a nan dai bayanin duk da za a yi a kansa a matsayinsa na maf'ulu fihi ne, wato wajen da aiki ya afku ko wakacin da aiki ya afku. Akwai kalmomin da yake su dole sai dai su zo a zarafin, kuma a cikin kalmomin nan da dole sai dai su zo a zarafi akwai waɗanda yake dole sai an rafa su. Rafawar kuma akwai waɗanda yake su dole sai ga jumla, kuma su kansu wanda yake sai dai ga jumla iri biyu ne. Akwai wanda yake su a iya rafa su dole sai ga jumla fi'iliya, akwai wanda yake kuma ake rafa su ga jumla wadda take ismiya, akwai wanda yake kuma ake iya rafa su ga kowace ɗaya daga ciki. Akwai wanda su kuma ana rafa su ne ga suna mufradi, ana rafa su ne ga suna mufradi, dole a rafa su amma sai dai ga suna mufradi. Akwai waɗanda yake su sukan zo ya zamo ma a iya yanke su daga irafar. Akwai waɗanda yake akan iya musu jarra da min, kamar irin su qablu su ba'adu, qablu ba'adu ko inda, kaga inda na min indi, walau kana min indi ghairillahi inna kunna min qablihi muslimina, min ba'adi ma ahlakana alquruna lula. Min ba'adi, min ta zo tare da ba'adu, ba'adu da yake kalma ce zarafi, wadda ita bayan da za a yi ta zo in ba a matsayin zarafin ko a mata jarra da min ba. To ya su dai zarufan iri-iri ne kenan, suna da yawa kuma suna da hukunce-hukunce da yawa. Wannan dai baitin kenan ya faɗa mana cewa hukuncin zarafi ya zamo mansubi, shi ake kira kuma maf'ulu fihi. Ya faɗa mana kuma cewa shi koyaushe zarafi yana zuwa da ma'anar fi ne. Inda ka ga zarafi ya zo ba fi a ciki, to sannan ba zarafi ba ne, ya fita daga zarafi. Ina misali kamar yawmul jumu'ati yawmun mubaraku, yawmul jumu'ati yawmun mubaraku, to wannan ba fi a wajen, shi yasa nan yawmu ba zarafi ba ne, mubtada ne. Yawmu na farko mubtada ne, yawmu na biyu labarin mubtada ne, tunda yake bai zo da ma'anar fi ba. Kuma ya faɗa mana baitin nan da ya faɗa mana cewa zarafi iri biyu ne, akwai zarfu zamanin, shine mai bayyana wakacin da aiki ya afku, ya faɗa da kuma na biyu shine zarfu makanin, wajen da aiki ya afku. Yanzu babban abin da ya rage shine mu ji wane sharaɗi ne yake game da nasabtar kowanne a cikinsu, da shi zarfu zamanin ɗin da zarfu makani, da kuma bayani akan to menene yake musu nasabar. A zahiri dai za mu ga cewa daman fi'ili ne ya cancanci musu ya nasabce su, kamar misali sumtu yawmal juma'atin ko waqabtu khalfal imami. Sumtu wannan fi'ilin shi ya nasabci yawma, waqabtu fi'ilin shi ya nasabci a khalfa. To amma kuma akwai wasu kalmomi wanda yake su ma sun yi kama da fi'ili wanda sa iya yin aiki kamar aikin fi'ilin. Misali kamar masdari, ka in ka ce saumuka yawmal jumu'ati hasanu, saumuka, saumu masdari shi yana sabce a yauma. Hakanan inda ka ce ana sa'imun yawmal isnaini, to sa'imin sunan fa'ili shi yana sabci yawmal isnaini, saboda me? Da masdari da sunan fa'ili duk akwai ma'ana ta fi'ili a cikinsu, akwai ma'ana ta fi'ili a cikinsu, shi yasa sa iya yin aiki kamar yadda fi'ili zai aiki. To wannan dai baitin kenan, sai mu maimaita shi. Duniya ai wannan ya zo ne da min, ya zo ne da min, amma yi masa fataha ya nuna cewa an gina shi, wanda daman an zaɓi gina shi a nan. A iya gina shi a ce min yau halakatar duniya, ko kuma a yi masa li'irabi a ce min yau mai halakatar duniya. To amma a gina shin shi ya fi, tunda abin da ya zo bayansa ba mu'urabi ba ne, fi'ili ne mari, fi'ili ne mari. Amma idan ya zama fi'ili ne murari'i ya zo bayansa, to a san ko kuma suna wanda yake mu'urabi. To.
To wannan ai masa li'irabi shi yafi. Shi yasa kamar wajen malaman nahau, kamar na Qur'ani, qala Allahu haza yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, to a ce yawmu din yafi a wajen su malaman nahau, yanda Ibn Malik yake faɗa wa qabla fi'lin mu'rabin aw mubtada a'rib wa man bana falan yufannada. To amma ko su ɗin sun yadda kan cewa a iya ginawa kamar yadda mu kira'an mu take, ko kira'an Nafi'u qala Allahu haza yawma yanfa'u sadiqina sidquhum da bina'i. Amma dai wajen su malaman nahawun suna ganin ai li'irabin shi yafi, cewa ai li'irabin shi yafi. To
Aka shi dai zarafin ne dai ko?
a san tunda min ta shiga masa, ai ya tashi daga zarafi ya koma zarar suna. Tunda min ta shiga masa ya tashi daga matsayinsa na zarafi ya koma suna na iftida'in, yana nuna iftida'in halki. Min ɗin mai ma'anar iftida'i ce, ila ɗin kuma ila yawmil qiyamati mai ma'anar intihai kenan. Tun daga wannan tun daga ranar, wato tun daga farkon ranar da aka halicci duniya, aka fara halittar duniya har zuwa rana ta lahira. Shine intihai.
Yana da fuska wato biyu kenan idan ya zama alfi'ili ne wanda ike mabani kenan ana iya yi
Li'irabin ana iya bina'i ba, amma ai li'irabin ai bina'in shi yafi idan ya zama fi'ili ne mabni. Amma idan ya zama fi'ili ma dai kaga ita yau a iya ana rafa ta ga mufradi. Ana cewa min yawmil hamisi. In an ce min yawmil hamisi an rafa ta ga mufradi. A iya rafa ta ga jumla fi'iliya ko min yau halakatar duniya. Ana rafa ta kuma ga jumla ismiya ma, min yawma zaidun qa'imu, min yawmi zaidun qa'imu, ko min yawmi zaidun mauludu. Kaga an rafa ta ga jumla wadda take ismiya. Shi yasa ita yawmu ta iya zuwa mufradi, ta iya zuwa an rafa ta ga mufradi, wato ta iya zuwa ba a rafa ta gaba ɗaya ba, ta iya zuwa an rafa ta ga mufradi, ta iya zuwa an rafa ta ga jumla, jumlar kuma ismiya ko fi'iliya, kowanne daga ciki. Shi yasa ita ta cika jujjuyawa, shi yasa takan zo ba a matsayin ma zarafin ba, zarafi ne wanda yake mai sarrafa. Shi yasa zai iya zuwa a matsayin na'ibul fa'il ko nan sharaɗin zarafi wanda zai zo a matsayin na'ibul fa'il sai ya zamo mai sarrafa ne. Ka iya cewa sima yawmul hamisi, yawmu ɗin shine na'ibul fa'ilin sima, tunda zarafi ne mai sarrafa. Zarafin da baya sarrafa ba zai iya zuwa a matsayin na'ibul fa'il ba. To wannan kenan. Sai jiha biwaqi'in min fi'ili nau ma ashbaha, biwaqi'in min fi'ili nau ma ashbaha fihi wa ubhimal makanu kal jiha, biwaqi'in min fi'ili nau ma ashbaha fihi wa ubhimal makanu kal jiha, biwaqi'in min fi'ili nau ma ashbaha fihi wa ubhimal makanu kal jiha. Sai gaba ɗaya ko da aka ce ana nasabtar suna, kana nasabtar suna wadda aka kunsa wa ma'anar fi, ana nasabtar sunayen da yake an kunsa wa ma'anar fi. To menene yake nasabtar tasu? Aka ce biwaƙe, kana nasabtar tasu ne da abin da ya afku fihi a wannan sunan, abin da yake ya afku a wannan sunan. Shi yasa inda yake ya afku a kan sunan, wannan ba za a yi masa nasaba ba bisa cewa maf'ulu fihi ne, sai dai a yi masa nasaba bisa cewa maf'ulu bihi ne. Yanzu misali inda ka ce da haltu dara, dara ai suna ne na waje ko? Amma shigar ta afku ne ga gidan ko ta afku ne a cikin gidan? Kaga ba ta afku ba ne a cikin gidan, ta afku ne ga gidan. An shigo daga waje ne aka shigo gidan.
Ashe gidan ne aka aikata wa shiga. Kaga nan ba wai ya afku ba ne fihi, ya afku ne alaihi. Shi yasa da haltu dara, wannan dara ɗin maf'ulu bihi ne ba maf'ulu fihi ba. Amma yanzu misali inda ka idan kama a faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce Allahu a'lamu haisu ya ja'alu risalati ko risalata a wata kira'a ko Allahu a'lamu haisu ya ja'alu risalata. To haisu ɗin nan a haka sai a ɗauka kamar zarafi ne, tunda haisu tana yawan zuwa zarafi. Amma a nan ba wai ta zo ba ne a matsayin zarafi, ta zo ne a matsayin maf'ulu bihi, saboda wato sanin ba wai ya afku a cikin haka ba ne, ya afku a kan haka. Allah ya san inda yake sa manzancinsa, ba wai Allah yana da sani inda yana da sani a wajen ba, a'a ya san wajen. Shi yasa ba wai aikin ya afku a cikin wajen ba ne, ya afku ne a kan wajen. Shi yasa wannan Allahu alamu haisu ya jalu risalata, haisu ɗin maf'ulu bihi ne ba wai maf'ulu fihi ba. Amma idan da zaka ce jalastu haisu jalasa zaidu, jalastu haisu jalasa zaidu, to a sannan haisu maf'ulu fihi ce, saboda aikin ya afku ne a wajen. Zaman naka ya afku a ina? Haisu jalasa zaidun, inda zaidu ya zauna. Zaman naka a ina ya afku? Haisu jalasa zaidu, a inda zaidu ya zauna. Shi yasa wannan shine babban bambanci da tsakanin maf'ulu fihi da maf'ulu bihi. Shi dai maf'ulu fihi yana nuna waje ko wakacin da aiki ya afku, amma ba yana nuna akan abin da aiki ya afku ba. A'a, yana nuna waje ne ko wakaci. Shi ko maf'ulu bihi kaga yana nuna akan wa aiki ya afku, yana nuna ga wa aiki ya afku. Wa ubhimal jiha a min fi'ilin, ko dai fi'ili, shi abin da yake nasabtar maf'ulu fihi zarafi, ko dai ya zama fi'ili ne aw ma ashbaha, ko abin da ya kama da fi'ili, shine kamar masdari, kamar sunan fa'ili, kamar sunan maf'uli, kamar sifa mushabbaha, duk wa'annan sa iya nasabtar maf'ulu fihi. A cikin ƙur'ani gaba ɗaya idan muka duba wace aya ce ta farko wadda yake maf'ulu fihi ta fara afkuwa ya zo, me ya nasarci wannan maf'ulu fihi din? Hudan lil muttaqina, ɗinnan ba maf'ulu fihi. Hudan ta ya zamo labari ne bayan labari, ko kuma ya zamo a mahallin nasba yake, wato mansubi ne bisa cewa hali ne. Hadiyan lil muttaqina, halin kasancewarsa mai shiryarwa ga masu tsoron Allah. Ce ko? Maf'ulu fihi ce ko? Tunda yana nuna wakaci ne. Wa iza qila lahum, wakacin da aka ce da su kada ku yi ɓanna a duniya, qalu inna ma nahnu muslihun. Me ya nasarci wannan iza qila din? Iza din a mahallin nasba take, ko da yake mabniya ce amma a mahallin nasba take. Me yasa aka gina ta? Iza, me yasa aka gina ta? Iza zarfiya sharɗiya, kama anan sharɗiya ce zarfiya ce ma kuma. Iftikari ya lizimci irafa ko? Haka ne.
Wannan ma yana cikin dalilin da za su sa a gina shi, amma akwai dalilin da yake ya mafi ƙarfi daga hakan. Eh? A wai shihul war'i ne? A harafi uku ne, ga i, ga za, ga alif, iza. Ai ya kai matsayin suna, ba harafi ɗaya ba ne ko biyu. Idan da irin simin ne ka ce ko bi, ka ce lishabahil war'i. Ai gashi shi kansa mai alfiya ya fito fili ya faɗa. A'a, a'a, ai mai alfiya ya fito fili ya faɗa. Ko ya ce kashe bahil wari'i fi sumai ji'itana wal ma'anawiyi fi wa fi huna. A menene kenan ta sharaɗi? Ta yi kama da in, kaga kama ce shabahul ma'anawiyi ne ko? Tunda ta yi kama da in, duk wani abu da ya zo, duk wata kalma da za ta zo tana nuna sharaɗi, to in ita ce asali. In ɗin nan ko harafi ce, shi yasa duk kalmar da ta ba da ma'anar sharaɗi ta yi kama da harafi. Duk kalma wadda za ta ba da ma'anar sharaɗi ta yi kama da in, in ko harafi ce. Shi yasa iza an gina ta ne saboda ta a ma'anar, wato akwai kamanci na ma'ana da tsakaninta da harafi. To me ya nasabci iza ɗin a nan? Wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna. Hmm? Wanne? To wai za ƙila lahum la tufsidu fil ardi ne ko ashe ba wannan na ƙetare. Wai za ƙila lahum la tufsidu fil ardi, me ya nasabce iza ɗin?
Fi'ilin da yake fi'ilin da yake.
Hmm? Wanne fi'ilin? Ƙila ɗin ko la tufsidu? Eh? Ƙila? A ya ma'anar take? Ayin an koma kan ma'anar ma sai li'irabin ya fito fili. Wakacin duk da za a ce da su ku daina ɓanna a duniya, ku bar ɓanna a duniya, to sannan ba abin da za su sai ko su ce ai mu ɗin nan da ake gani ƙoƙari muke duniya ta kyau, rayuwa ta inganta. Kaga menene kenan yana sauce shi? Da an koma kan ma'anar, ai an san ƙalu ɗin ne yana sauce shi ko? Saboda suna faɗar haka ne wakacin da aka faɗa musu cewa kwakwai ɓanna. Kaga ƙalu ɗin ne yana sauci iza ko? Ƙalu innama nahnu muslihuna. Ƙalu fi'ilin shine yana sauci iza. Ba kila ba. Ai sanda ake faɗa musu daman sannan ne ake faɗa musu. Kaga ba wai ya daman ba za ka raba wakacin da ake faɗa musu daga wakacin da ake faɗa. Wakacin da ake faɗa musu shine wakacin da ake faɗa musu. Amma abin da ake so a ce su ba su da abin da za su suke faɗa wakacin duk da aka ce da su. Kaga suke faɗa wakacin da duk aka ce da su, ya nuna ashe faɗar tasu ce take afkuwa a wannan wakacin da aka faɗa musu ko? Kamar na ƙarshe fa ƙur'ani wanne ne? Iza jaa nasrullahi wal fath. To me na sauce shi shi kuma iza ɗin? Ma'anan ma sai ya nuna ma ina me yi aiki, akan me yi aikin. Fasabbihi shine ya nasarta. Koyaushe galibi irin wannan jawabin sharaɗin shi ke aiki a cikin sharaɗin. Jawabin sharaɗi shi ke aiki a cikin sharaɗin. Kamar misali in ka ce mahama laƙita ni adaitu ka kaza, inda an ce mahama ɗin nan suna ce, to adaitu ɗin shine ya nasarci mahama ɗin, saboda zan baka kaza duk sanda, duk wakacin da. Kaga bayarwa ce za ta afku a wakacin da ka gamu da ni ko? Mahama laƙita ni adaitu ka kaza. Kamar misali a wata ko yawman turja'una fi ila Allah, yawman ɗin nan me matsayinsa? Maf'ulu fihi ne ko maf'ulu bihi? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ga Maf'ulu, haka ne kuwa? Maf'ulu bihi ne. Ba cewa aka yi tsoron naku ya afku a ranar ba, cewa aka yi ku ji tsoron ranar. Illa iyaka ka iya cewa a cikin ibarar akwai majazi, saboda ba wai ranar ba ce abin tsoro haƙiƙa, Allah shine abin tsoro. Shi yasa akwai majazi a kaliye ko akwai majazi isnadi. Ba ita ranar ba ce abin tsoro, amma abin da zai afku a ranar shi ke sa ko zai sa mai hankali ya ji tsoron Allah, ya kiyaye ya zai haɗu da Allah. Wattaqu yawman, yawman a nan maf'ulu bihi ne ba maf'ulu fihi ba ne. Kamar zalika yawmun majmu'un lahun nas wa zalika yawmun mashhud, a nan yawmun ma ya zo a matsayin labarin mubtada ko ya zo matsayin labarin mubtada. Fa kaifa idza jama'ana hum liyawmin, nan kuma ya zo majaruri ma ko an masa jarra da li, li din mai ma'anar mecece? Fi. Kamar an ce fa kaifa idza jama'nahum fi yawmin la raiba fi. To a cikin Qur'ani gaba ɗaya wannan misalan da aka kawo da na farkon nan da na ƙarshe duk an nasabci zarafi ne da fi'ili. To amma an ce ba sai lalle fi'ilin ba, duk abin da ya kama da fi'ili ma zai iya nasabtar zarafi. A cikin Ƙur'ani ina za mu samu zarafin da yake masalan masdari ne ya nasabce shi, ko sunan fa'ili ko sunan maf'uli? Sai aka ce kaka. Menene ya gabata a baya? Hmm? Kafin yau mata muru sama'u. Ta yi shi amilin a cikin zarafin ya gabace shi, ta yi ya zo a gabansa ne, ta yi ya zo bayansa. Waƙi ma lahu min dafi yawma tamuru sama'u maura wa tasiru aljibalu sayra fawailun yawma izin lil mukazzibina. Haka ne, wannan zarafin abin da yana sauce shi sunan fa'ili shine waqi'un. Inna azaba rabbika lawaqi, lalle azabar Allah ba makawa sai ta abku, za ta abku ko yau mata muru sama umaura. Shi yasa ya maɗin zarafi ne mansubi da shibhul fi'ili shine waƙi. To sai wanne ko sai wanne?
Cikin Yaslaunaha yawmal din.
Hmm? Yaslauna, wannan fi'ili ne na sauci yaslauna, yaslauna fi'ili murari shi yana sauci yauma. Sai wanne ne? Maf'ulu fihi ne ko? Amma ya zo a matsayin me a nan? Ya zo a matsayin hali ko shibhul jumlati ne. Waye yake da sarauta alhali a yau? Ko da yake a iya barinsa a ce an nasarce shi din ma bisa maf'uli fihin kai tsaye, ko kuma a ce a'a maf'ulu fihin ne amma ya rataye da wani abu wanda shine in sun haɗu sun zamo hali. Limanil mulku ka'inan al-yawma, ko limanil mulku mustaqirran al-yawma, ko istaqarra al-yawma. Zai zama in an ce wato shi yawma ɗin hali ne, amma iya nasautarsa kai tsaye bisa cewa maf'ulu fihi ne gaba ɗaya ba halin ba. To in an ce haka sai ya zamo menene amilinsa? Limanil mulkul yau. Haka jari da majruri ne, labari ne muƙaddami in an ga dama. Almulku ya zamo mubtada, amma in ba a so hakan ba fa ya zamo me? Liman ɗin sai ya zamo me? Hmm? Shi wanne liman ɗin koko almulkun sai ya zamo fa'ili ga me amilinsa in an ce fa'ili ne?
Zan mausuli.
Eh, mausuli yana mausuli ai baya aiki, sai dai a yi aiki a kansa. Shi mausuli ai abinda kawai yake buƙata ya samu silarsa, da ya samu silarsa shi kenan an gama da shi, baya aikin komai a kan silar. Cewa ake ma silar mausuli ba ta da mahalli a li'irabi ko, kaga ba shi da wani aiki kenan. Shi ko fa'ili dole akwai abin da zai rafa'ance shi ko, menene ya rafa'ance shi kenan ana? Hakika a iya cewa fa'ilin ne wajen kowa ma, kamar wannan ba sai lallai mutanen Kufa ko a hafashu ba, wala hafashu wal kufi fi zaka asjala. To wannan ba ma sai lalle an koma wajen su a fashin ko mutanen Kufa ba, ko wajen malaman Basra sa iya cewa sun yadda ka ce almulku ɗin fa'ili ne, to amma me amilinsa? Haka ne? Abin da ya sa ko da wajen Basra za su ce sun yadda haka, saboda ya dogara da istifhami, ya zo tare da istifhami. Shi yasa misali kamar afillahi shakkun, a iya cewa shakkun ɗin fa'ili ne na afillahi jari da majarurin da ya gabata, tunda ya yi itimadi ga istifhami. A su malaman Basra, mafi yawan malaman nawo sun ce jari da majaruri ko zarafi ba zai iya aiki aikin fi'ilinsa ba, a ce zai nasabci, zai rafa'anci fa'ili, sai idan ya dogara da wani abu, ko dai ya dogara da istifhami ko nafayi ko ya zo sifa ko ya zo sila mausuli. Ka iya cewa ra'aitu lazi fiddari abuhu, ka ce abuhu ɗin fa'ili ne na fiddari, tunda fiddari abuhun silan mausuli ce, silan mausuli ce. Amma wajen a hafashu ma da mutanen Kufa su sun ce ba ma sai ya dogara da kome ba ko, wala hafashu wal kufiyu fi zaka asjala. To wannan kenan. Sai wanne to? Ba sa'imin shi ya nasabci yawmal hamisi. A ajabani saumuka yawmal hamisi. Zaidun marubun yawmal hamisi. Marub sunan maf'uli, shi ya nasabci yawmal hamis. Ajabani saumuka yawmal hamisi, saumu masdari, shi ya nasabci yawmal hamisi. Shi yasa duk wannan auma ashbaha ne. Wa ubhimal makanu, sharadi idan shi maf'ulu fihi din muzarfu makanin ne, sharaɗi sai in ya zamo mufhami. Idan makani ya zamo mu'ayyani hasi ne, to wannan ba a nasabtarsa bisa cewa maf'ulu fihi ne. Amma idan mufhami ne, wannan sai a nasabce shi bisa cewa maf'ulu fihi ne. Yanzu misali kamar addaru, ai suna ne na waje. Amma yanzu misali da za ka ce da haltu dara, a sannan dara ɗin ba za ta zama maf'ulu fihi ba, sai dai maf'ulu bihi. Saboda me? Saboda ba mufhami ba ne, waje ne mu'ayyani da yake da iyaka. Iyakarsa iyakarsa kenan, abinda duk ya fita daga gidan bai cikin gidan, abinda yake cikin gidan yana cikin gidan, waje ne keɓantacce. Amma idan waje ya zamo mubhami ne, ma'ana zamowarsa mubhami shine ba a san gwargwadonsa ba, ba za a iya ayyana ga gwargwadonsa ba, to ya zama mubhami. Yanzu misali in ka ce sallaitu halfal Imam, na yi sallah a bayan liman, to cewa kana bayan liman magana ce wadda take mubhama. Me yasa aka ce mubhama? Idan bayan liman ɗin nan akwai sahu 1000, ya zamo kai a na ƙarshe kake, a bayan wa kake? Ba bayan liman da kake ba? Idan kuma kai a sahun farko kake, a bayan wa kake? A bayan liman. In a sahu na 100 kake, in ya zama bayan liman akwai sahu 1000, za a ce dai kana bayan liman. Shi yasa dan ka ce kawai sallaitu halfal Imam, ba wani ayyanawa, sai dai bayani ɓangaren kawai cewa eh kana daga ɓangaren bayan liman, amma cewa tsakaninku da liman ga nisan, wannan ba ba ne wanda yake mu'ayyani daga nan.
Tayo sahun farko kake, tayo a na biyu kake, tayo a na uku kake, tayo a na huɗu kake, duk dai halfal Imam ne. Idan kuma kace sallaitu amamal Imam, na yi sallah a gaban liman, shi ma ba a sani ba daga nan tayu ga liman ɗin kai kana gabansa kaɗan, ko tsakanin kuma akwai tazara. Shi yasa kama halfa da amama duk zarafi ne wanda yake mubhami. Shi ne ya ce kal jiha, kamar wanda yake nuna ɓangare ko ɓare. Kaga halfa ko amama duk suna nuna ɓangare ne. Halfa da yana nuna ɓangaren baya, amama yana nuna ɓangaren gaba ko wajen da yake daga gaba, amma ai ina a wajen. Ko kace kudu da, shi ma wannan abu ne rufaffe. Kudu da, yanzu dan an ce Kura kudu take da birnin Kano, haka ne. Zaria kudu take da birnin Kano, amma kaga ba a ayyana daga ina take a kudun ba. An san tayu tafiyar daga Kano zuwa Kura za ka yi irin ta wajen sau 5 ko kafin a ce ka je Zaria, amma dai dukkaninsu kudu da Kano za a ce, ko yamina Kano. Haka na misali na mil 9 masalan, ko Ɗanbatta ko Kazaure ko Daura, da a iya cewa arewa suke da Kano, da arewan suke da Kano. Amma kaga wannan abu ne, magana ce wadda take mubhama, saboda zarar duk abin da yake arewa arewan yake, ko kusa yake ko nesa, duk nisansa in dai sai ta arewa za a yi aje wajen, in dai za a doshe shi kai tsaye, to za a ce yana arewa ne. Shi ma wannan kaga mubhami ne. Shi yasa misali in ka ce safartu shimala Kano, shimala ɗin maf'ulu fihi ne, saboda me? Ya nuna jiha kuma gashi mubhami. Na yi tafiya arewa da Kano, to ba san arewan da Kano gwargwadon kaka ba. Amma